Sahabi ya ce wa hal yakub illa bi hasaid nifta gawara a zalika, duk wanda ya nemi koma bayan wannan, ba mata ta aure ba, ba ku yanga ta shari'a ba, Allah ce fa ulaika humul adun, irin waɗannan su ne masu tsallake iyaka. Da al'aura su suke gaugawa kai mutane. Wannan Imamu Tirmidhi ya fitar, kuma hadisi ne hasanun sahih. Wa anhu, har yanzu daga sahabin manzon Allah Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda da Abu Huraira. Abu Huraira ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khulqan. Mafi cikar mu'minai imani, ga mumini wani, ga mumini wani, to muminin da yafi imani a cikin su shine ahsanuhum khulqan, mafi kyawun su ɗabi'a, wanda yafi kyawar ɗabi'a. Wato ana son ka lura bayan ga imani to ya zama kyaukyawar ɗabi'a, amma in babu imani kyawar ɗabi'a aikin banza ne. Ko an samu wanda ba musulmi ba yana da ɗabi'u masu kyau, yayi taimako, yayi kaza, ya aikin banza ne, sai an samu imani. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqan, mafi kammalar mu'minai game da imani waɗanda suka yi kyaukyawar ɗabi'a. Ma'ana wannan mu'mini ne, wannan mu'mini ne, amma wannan mu'mini na baya da kyaukyawar ɗabi'a, wannan mu'mini na yana da kyaukyawar ɗabi'a. To mai kyaukyawar ɗabi'a shi yafi zama kammalallen imani. Wa khiyarukum khiyarukum li nisa'ihim, manzo Allah ya ce mafifita a cikin su, a cikin ku mafifita ga matan ku, wanda duk yafi kyautata ma iyali ne to shine mafifici a wurin Allah. Ana son a nuna ma haka manzo Allah cikin wani hadisi ya ce wa ana khairukum li ahli, ni na fi ku ga iyali na, ma'ana wurin kyautata ma iyali annabi yana kan gaba. Wannan ma Imamu Tirmidhi ya fitar, wa qala hadithun hasanun sahih, ya ce hadisi ne hasan kuma hadisi ne sahih. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat, daga Aisha matar manzo Allah, Allah ya kare yadda da Aisha. Aisha tace sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, da kunne na ni ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa innal mu'mina la yadruku bi husni khulqihi darajata as-sa'imi qa'im. Lalle mumini, in ji manzon Allah, la yadruku, lalle yana riskuwa. Me yake riskuwa? Bi husni khulqihi, ta hanyar kyakkyawan ɗabi'a. Sai mumini yana riskuwa ta hanyar kyawun ɗabi'a darajata as-sa'im, daraja ta mai azumi. Bayan mai azumi, al-qa'im, wanda yake ya raya gari, mutumin da yake azumi kuma yana kiyamul layl, darajar da yake samu, to mai kyakkyawar ɗabi'a da yawa yake riskuwa irin wannan daraja. Kana da kyakkyawar ɗabi'a, ranar alkiyama sai a baka sakamako irin na masu kiyamul layl, masu azumin Attanin da Alhamis, ko masu azumin Annabi Dawud, yau su yi azumi gobe su ci abinci saboda kyakkyawar ɗabi'a. Duk dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na nuna ma nauyin da aka kyawawan ɗabi'u a ranar alkiyama. Tunda mun karanta a baya, manzon Allah ya ce ma min shay'in aqallu fi mizanil abdil mu'min min husnil khulq, ba abin da yafi nawayawa ga sikelin bawa mu'mini ranar alkiyama min husnil khulq, kamar kyakkyawar ɗabi'a. Kyakkyawar ɗabi'a in an ɗauke ta an aza ga sikelin mumini, manzo Allah ya ce ba abin da yake kai nauyinta. To nan ba ana nufin kyawun ɗabi'a ya fi imani ba, ko kyawun ɗabi'a ya fi, a'a, abin da ake nufi in an samu ga imani to ba wani abu kuma da za a kawo ya fi kyakkyawar ɗabi'a. Don shi ma min shay'in asqalu fi mizanil abdil mu'mini, shahid a cikin hadisin bawa mumini, in dai ga imani to ba sauran abin da za a kawo wa yayi nauyin kyakkyawar ɗabi'a a cikin mizani. Allah ya ba mu kyawawan ɗabi'u. Wa an Abi Umama al-Bahili radiyallahu anhu qala, sahabin manzo Allah Abi Umama, Allah ya kare yadda da shi, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana za'imun bi baitin fi rabidil janna liman taraka al-mira'a wa in kana muhiqqan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana za'imun bi ma'ana ana zaminu, ina mai lamun cewa, kamar manzo Allah na cewa Allah ya faɗa min in lamunce bi baitin fi rabidil janna, da wani irin katafaren gida a gehen aljanna, liman taraka al-mira'a wa in kana muhiqqan, ga wanda ya bar jayayya ko da ya cancanta. Irin waɗannan hadisan su kuma sai ka lura me ma'anarsu, mi manzo Allah ke nufi. Don da wannan wani zai yi amfani da jahilci ne ya ce kana iya isko ga abu kai adda gaskiya, kana da hadisi, kana da aya, amma saboda kakka yi jayayya sai ka bari. Ni a hujja? Manzo Allah ce ana za'imun bi baitin fi rabil janna liman taraka al-mira'a wa in kana muhiqqan. Sai a ce wallahi baka gane hadisin ba.
Ni manzo Allah ka nuhi nan, manzo Allah na magana kana misali kawai wani ya zo ce duk ƙarya ta, babu wani jalsatul istiraha, babu wani magana rungume hannu, babu wani yayi inkarin sunna, sai ka ce ai hadisi ya inganta, manzo Allah ya ce na lamunce wa mutum wani gida cikin aljanna ga wanda ya bar jayayya ko yana da abin nan ko yana cincinta ya jayayya. A'a, abin da manzo Allah ka nufi nan ga al'amarin duniya. Kuna fahimta? To kamar ya manzo Allah ka nufi ana za'imun bi baitin fi rabil janna, ina mai lamun cewa da wani gida a gehen aljanna liman taraka limira'a, ga duk wanda ya bar jayayya, wa in kana muhiqqan, koda ya cincinta. To nan manzo Allah na maganar kamar yanzu ka zo ka kawo labari, kana kawo labari sai wani ya karyata labarin. Labari na ka kawo na al'amuran duniya, misali ka zo ka ce jiya an yi kaza ko jiya ka yi kaza, sai wani ya ce kai Allah ƙarya haka yau, kuma kai ka san gaskiya ta, to sai ka hita batu ne ka kawar da kai gare shi. Shi na manzo Allah ta ana za'imun bi baitin, ana za'imun bi baitin fi rabil janna. Ba ana nufin wani shi inkarin abin da sunna ce ta manzo Allah ka yi shiru ba. Don haka Allah ma yake cewa wajadilhum billati hiya ahsan, ku yi jayayya da su amma billati hiya ahsan. In mutum yayi jahilci kai kakkai jahilci, yi ilimi. In mutum yayi wauta kai kakkai wauta, kawo abin da ya tabbata ga sunna. Mutum ya zo yayi zagi kai kakkai zagi, sai ka ci hadisi ya tabbata yana Sahih Bukhari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Malik bin Huwairith zai ce ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza kana fi wutrin min salati lam yanhal hatta yastawi qa'idan. Bai zabura sai ya daidaita zaune. Duk wanda ya kawo kishiyar sunna in kaji aka mai komi girma ne, amma ba za a ci mutunci ne ba, ba za a yi mai kaza ba, za a kawo abin da shi a daidai ko da shi ya kawo abin da ba daidai ba. Shine ma'anar wannan wa in kana muhiqqan. Wa bi baitin fi wasfil janna, akwai sai ka kaddarta ana za'imun bi baitin fi wasfil janna kamar yadda yake farko, ba sai an sake maimaitawa ba. Annabi ya ce ina mai lamun cewa da wani gida a tsakiyar aljanna. Kun ga da wanda a gehe da wanda a tsakiya, wani yake wanda a tsakiya. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa bi baitin fi wasfil janna, ina mai lamun ce ma da wani gida a cikin tsakiyar aljanna, liman tarika al-kadhiba wa in kana mazihan, ga wanda ya bar ƙarya ko da ta wasa ta jance. Kuna fahimta? Ya za mu ce mata misali yaro na kana son ya to sai ka ce tawo amshi, kuma kai ba bashi komi za kai ba. Kuna fahimta? To manzo Allah ya ce yana lamunce ma mutum wani gida tsakiyar aljanna ga wanda ya bar ƙarya, ko da irin ƙarya ce wadda ta wasa ta, abu ne wanda ba da gaske ba, kamar ƙarya ta ba'a. Wanda jiya da ka taho ko da na baka 10,000, kuma kai ka san sadda kaka hudin maganar ƙarya ta haka, ko ya taho jiya baka bashi 10,000, ka gani na haka mai ba'a ta. To wanda ya bar irin wannan ƙarya, don shi za ka ga magabata ko yaro ba su wa ƙarya. In sun ka ce ma yaro ta heka yau kaza, in ka dawo baka kaza, to in ya dawo za su bashi. Amma yanzu don Allah so nawa kai irin wannan ƙarya? Yaro yana kuka ka ce ishiru a baka biskin, shikenan kai shiru. Tun yana ƙarami ka koya mai ƙarya, ka koya mai yaudara. Don haka da ya girma ya san da baba ne ya koya. To abin da aka so ƴaƴanka su san in kai yi magana gaske ne, matarka ta san in kai yi magana gaske ce. Akwai wurare da manzon Allah ya halatta yin ƙarya, ciki akwai wurin mata, kamar ni in kana son ka gyara mata ladabi, misali tana almubazzaranci da kaya, to ya halatta ka so abin ₦1000 sai ka ce to ki abin nan a hankali 1,500 yake. Kar ka zuƙa wanda ta ganewa. Kace 3,000 yake, ji ta biga hanya ta gane ₦1000, girma ya faɗi ko bai faɗi ba. To irin waɗannan akwai abubuwa da ya halatta. Misali lokacin sallah ya zo, a al'adance ana yi mata kayan sallah ana kaza, kai ko ka buga dama da hauli ba a samu ba. Sai ka ce amma mai mulkin ga bai kyauta min ba, ke ga kayan ki har yanzu bai dinka, kuma kai baka yi mata komi ba. Kaga duk dai mina na gyaran aure. Wuri na biyu da manzo Allah ya halatta ƙarya shine wurin da ake gaba tsakanin wani da wani, da wani da wani ba su gaba ciji, gaba a tsakanin su. Kana gamuwa da shi ka ce ai wani jiya shi ka wada mi, ya ce shi duk ya gane ka yana son ya yi ma magana, amma yana jin tsoron kai ya maka ci mai mutunci. To ai shi ma da yin magana babu komai, kaga in yana 100 ka mai sai 50. Gobe kana gamuwa da wancan sai ka ce jiya wani ka ce min don Allah in yi wa da zan yi in shirya ba. To ai ni ba ni ai laifi ne na don shi ka gani ni ka gani yana kauce mai ce ko yau sun ya kai shi ma magana amma yana jin tsoro. A to in ya fara yin magana shi ke. Kaga yanzu in sun ka haɗu kowa kallon huskar wani ya kai, in ana kiyayya 100 yanzu wannan ta dawo 50, wannan ta dawo 50, ko motsa baki ya sai ya ga kamar sallama ta yi mai illa bai yi sosai ba. Zai ce wa alaikum salam, shikenan ka kusanto da su. Kuna fahimta? A wato ku kula da wani abu da ake cewa ka zama wa kunu ma'as sadiqina, ku zama tare da masu gaskiya. To akwai inda ake irtikabu a haffin dararai. Kuna fahimta? Misali wasu na sun koro wani suna son su kace shi haka kawai babu laifin komi, sai shige masallacin da kana can tsaye sai sun kato, don Allah ustazu baka ga wani da ya shigo nan ba?
Tunda Allah mun ka ce shi na cikin masallacin. Don Allah ka gane waɗan, ka gane abin da ake nufi da gaskiya? A'a, a nan wurin zaka ce baka gane ba, baka ga san san ban gane ban ma ga alamun mutum nan ba. Sai sun wuce sai ka ce mai ya hite ya ce. To ire-iren waɗannan kuma da manzon Allah, duk inda kun ga hadisan manzon Allah, to sahabban manzon Allah sun ka bayyana ni manzon Allah kan yanzu da manzon Allah ce man satara musliman fi dunya satarahu Allah fi dunya wal akhirah, duk wanda ya suturci musulmi a nan duniya, Allah zai suturce shi duniya da lahira. To ba za ka ɗauki wannan hadisin shi ko ka buga shi inda bai dace ba. Misali, muna zaune nan sai ka ga barawo can na son ya buɗe banki. Ka fahimta? Kana son ka yi magana sai wani ya ce ba man satara musliman fil dunya satarahu Allah fil dunya wal akhirah. To kaga nan ba suturcewa aka yi ba, bayyana shi aka yi. Duk waɗannan qara'in din za a fahimta. Don haka manzo Allah ce wa bi baitin fi wasfil janna liman tarika al-kadhiba wa in kana mazihan, wa bi baitin fi a'la al-janna. Shahid a cikin hadisin kenan. Ina mai lamun cewa da wani ɗaki gida cikin aljanna liman hasuna khulquhu, ga duk wanda ya kyautata ɗabi'a. Yanzu da ɗakin da ake yin aljanna, da wanda a tsakiyar aljanna, da wanda a can kololo aljanna, wanda yake wanda a kololo, wato duk wanda ya kyautata da ɗabi'a ce, manzo Allah ce ina ba shi lamunin wannan gida. Ma'ana Allah ya faɗa mai kan faɗa ba duk wanda yake da kyakkyawar ɗabi'a gida ne kololuwa yake a cikin aljanna. Ya Allah ka sa mu shiga cikin kololuwar gida cikin aljanna. Wannan hadisi Imam Abu Dawud ya fitar da isnadi sahih. Az-za'im bi ma'ana az-zamin, ma'ana lamun cewa an amince ma in dai kana da waɗannan to zaka shiga aljanna ranar alkiyama. Allah ya sa muna ciki. Jabir dan Abdullahi ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, manzon Allah ya ce inna min ahibbukum ilayya wa aqrabukum minni majlisan yawm al-qiyama ahasinukum akhlaqan. Mafi kusancin ku gare ni, manzon Allah ya ce mafi soyuwar ku ku halittu gaba ɗaya al'ummata, wanda an mafi soyuwa gare ni, mafi kusanci gare ni masauki ranar alkiyama. Nan manzo Allah yana kusantowa da kai cewa wanda ya zama kusa gare shi. Ba ana nufin daga ɗakin ka sai na manzon Allah ba. Misalin da aka son a nuna ma, kamar yanzu wani tsakani ne da garin ku akwai kilomita 10, wani kilomita 5 na. In an ka tashi magana sai a ce wani ya fi zama kusa ga wani. Amma ba don daga gidanka sai nashi ba, don kai ka san daga gidan manzon Allah sai nasu Abubakar. Ba kai annan ba, sai mu fara sa wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar wal ladina tabauhum bi ihsanin, don su sabbi a gare su radiyallahu anhum wa radu anhum. Don kaka ji an ce kusa ga manzon Allah ka ce ga daki kana da manzon Allah su Abubakar aljan. Amma ana yi ma maganar kana makusanci ranar alkiyama wanda yake mi waɗanda sun kai kyakkyawar ɗabi'a. Wa inna abgadakum ilayya wa aqadakum minni yawm al-qiyama, mafi kiyayya ku gare ni, manzo Allah yana nuna waɗanda ni fi kyama, waɗanda sun kafi nisanta gare ni ranar alkiyama, as-sarsaruna bisa'il musallasa, as-sarsaruna masu yawan surutu. Kuna fahimta? Surutu wanda babu kan gado, yayi ta magana, yayi ta magana, irin maganar da bai da bambanci da kukan tsuntsu. Kun san kukan tsuntsu? Don shi za ku ji Allah yana cewa wallazina hum anil lagawi mu'riduna, mutanen da suke game da yasassan magana masu kawar da kaina. To daga lagana, tsuntsu in ya hau icce kawai zai yi ta kuka, kukan bai da ma'ana. To za ka samu wani surutu na yayi yawa da gaskiya da ƙarya zai ci gaba. Manzo Allah ya ce to irin waɗannan, kuna fahimta, su an mafi nisa gare su ranar alkiyama. Wal mutashaddiquna da al mutashaddiqun, su wane ne al mutashaddiqun? Masu kakale. At-tashaddud shine in wani ya ba da labari to wane sai ya ce dakanta ba haka, wai kai fa kan ba da labarin, amma yanzu sun yake ya koma ba da labarin kai ma ka saurare shi. Kuna fahimta? Ku bari in baku misali, in kana son ka gano wannan, za ku ga irin waɗanda lokacin su sun wahalshe shi ga banza, don babu ɓata lokacin ka ga banza kamar abin da kai abin da bai da amfani gare ka duniya, bai da amfani gare ka lafiya. Za ka ga mutane guda biyu sun zo sun yi kallon ƙwallo, an gama ƙwallon an taso tare fa kun ka kalla, wai yanzu labari zai baka. Don Allah in kana da ɗan wawa na ƙarshe ka kai gare kana ƙara bawa. To manzo Allah ya soki irin waɗannan mutumin da ka ƙaƙale wurin ba da shi sun yake kowa ya saurare shi. Kana iya ba da labari yanzu, wani lokaci sai ya koma gyara labarin, ya sa mai gishiri, ya ƙara can, ya rage nan, ya gyara shi, ya zo haka kai zai ba labari. In ba ka tuna mai kacewa na wani ne kawo labarin ka. Kuna fahimta? To irin suna manzon Allah ya zarga shine wal mutashaddiqun. Sai manzon Allah ya ce wal mutafayyiqun, da masu girman kai. To wannan kalma da as-sarsaruna da al-mutashaddiquna da al-mutafayyiquna dukkaninsu nau'i ne na magana, sai dai bambancin su as-sarsaruna magana suka yi babu kan gado, shi ba dole sai ya ba ku labari ko ku yadda ko ku yadda, shi babu ruwa ne, sarkin surutu na. Al-mutashaddiqun kalkale wanda ka son a ce ya fi kowa iya ba da labari, sun yake ya dawo hankalin kowa. Al-mutafayyiqun wanda yake magana da izza, yana magana yana nuna cikin magana ce zai nuna in mutum 10 sun taru To shi zai yi magana ne yadda in ba ko to zai gano shi ya koga wuri. Kuna fahimta? Ma'ana magana zai canza wani nau'in magana sabanin kun san mun faɗa muku manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in an ka zo cikin taro ba a gano wanda an manzo Allah sai an tambaya. Saboda annabi bai bambanta da sauran sahabbai, sadewa akai. To shi mai irin wannan siffa hatta wurin magana in an ka zo, ma'ana kowa in yana magana yana magana, shi in yayi magana guda sai hankalin kowa ya komo, sannan shi kowa mai tawa. A hankali a hankali, in ma an ka zo kana yi mai sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa sannu, kuna lahiya, kuna lahiya, kaga wannan mai mari ne zakai wani bai san addini. Kuna fahimta? To irin mutum ya ɗora magana ta izza yana jin girman ka shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nan sai suka tambaya, suka ce manzo Allah, ya rasulullah, qad alimna sarsarun, manzo Allah mun san as-sarsarun masu yawan surutu da bai da amfani, wal mutashaddiqun, mun san al mutashaddiqun masu ƙaƙale wurin magana su gyara labari su ƙara mai gishiri. Wa mal mutafahhiqun, su wane ne al mutafahhiqun? Kala sai manzo Allah ce al mutakabbirun, masu girman kai. Rawahu Tirmidhi, Tirmidhi ya rawaito hadisin. Kun ga hatta cikin nau'in magana ka ana gano kana da girman kai wurin magana, wurin tahiyar ka ana gano kana da takama wadda ka nuna girman kai, wurin ayyukan ka ana gano kana da girman kai. Don shi manzo Allah cikin hadisai yayi ta kawo abubuwa na bala'i da mai girman kai zai shiga a lahira. Don shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqala dharratin min kibr, bai shiga aljanna wanda aka koda kwatancin kwaye azzara na girman kai. Bai kamata kawa bayan Allah girman kai ba, don kai ma bawan Allah kake. Da kake ganin Allah ya ɗaukaka ka da wata martaba ko ta ilimi ko ta dukiya ko ta mulki, akwai wanda ba ya hika wayo. Yanzu ku kalla ku gani, za ku ga wani Allah ya ɗauke shi ya mai sai da wani mukami, malamai ne suna dan jami'a sai sun zo roƙon alfarma wuri ne sun haka karanta shi. Inda ilimin kasa a samu wannan mukamin, wa ya kamata ya samu? Sai ka ga wani duk inda aka kai da wayewa ya kai, amma wallahi bai san wanda zai iya karya kumallo ba. Kaga wani wallahi ko suna ne bai iya rubuta, amma an sa gida miliyan 100 sa ɗaya kai a zo buhun kuɗi a zubi. Kuna fahimta? To Allah ɗaya haka don ya jaraba ka. Don haka al'amarin Allah ya fi da nan. Don shi zaka ga a haihida ya girma sai ya fi ubani arziki. Kuna fahimta? Ashe kaga abin ba wayo na ba, ba iya sarrafa duniya na ba, ba kaza na ba, arziki ne da wurin Allah. Don shi Allah maɗaukaki ya yankan hujja da kuma cewa ma min dabatin fil ardi illa ala Allah rizquha, ba wata halitta a bayan kasa sai wace arzikin ta yana wurin Allah. Wallahi duk Najeriya kowa yake sai ya ga baya gare ka, wallahi ka ɗau kai ma kai kwanan ka, wallahi ba su kai ma komi, saboda arzikin ka yana hannun wa? Yana hannun Allah. Duk Najeriya kowa ya ce sai mun taimake ka, wallahi ƙarya suke, ba su iya taimakon ka, don arzikin yana wurin Allah. In ma kanka sun taimake ka, to dama an rubuta can za a taimake ka lokaci kaza. Don haka ko da su ko ba da su ba sai an taimake ka. Don Allah wanda ya san wannan akwai abin da ka san mai hankali. Don haka ba abin da ka baka natsuwa sai tauhidi. In ka ji mutum wurin boka ko wurin wani malamin ciku, yanzu baka mamaki wanda ka zaunawa shi ma rubutun gawan banza ka sha. Don Allah in ya san wanda aka samu kuɗi ba shi ka samu kuɗi kai ka kama mai rubutu ba. Kai da ganin mutum na ba kai shagon ka cike, wani na nan ya zauna da taddawa ga hannu, shi ba shi ka wani shagon ba, bai da ɗa bai da ƴan uwa, wallahi da su ya ka ba shagunan in shi ka ba da sa'a. To irin wannan kuma ba za ka fahimci wannan ba sai a cikin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, shine mala ya ce Tirmidhi ya rawaito hadisin as-sarsarun huwa shine huwa kasirul kalami takallufan, shine mai yawan magana, dole shi sai yayi magana ko a majalisi sun yake ya zama shi dai aka saurare. Wal mutashaddiq, kalmar mutashaddiq al mutadawil ala an-nas bi kalamihi wa yatakallamu bi mal'i fihi tafasuhan wa ta'ziman li kalamihi, shine wanda yake son ya nuna ma mutane gwanewa a cikin magana, yana magana da cika baki, yana nuna fasaha da girmamawa ga magana, yana nuna magana ce ta ta kowa, ya kamata a saurare shi da kowa. Al-mutafayyib asluhu min al-fahd wa huwa imtila'u, shine cika, wa huwa allazi yamla'u fammahu, shine wanda ka cika baki ne bil kalami da magana, wa yatawassau fihi, yana yalwatawa a cikin maganan, wa yadribu bihi takabburan, yana tuwa da bakin kalmomi saboda girman kai, yana wasu maganganu, yana tuwa da wasu kalmomi na daban don ya saba ma kowa, wartifa'an da daukakar da kai ne, wa isharan li farida ala ghairihi, da bayyanar da wata daraja akan wani ne. Warawa Tirmidhi an Abdullah ibn Mubarak radiyallahu anhu fi tafsir Husnul Khuluq. Imam Tirmidhi ya yi ruwaya daga Abdullah ibn Mubarak wurin tafsirin kyakkyawar ɗabi'a. Kada ya ce huwa azaqatul wajhi, shine sakin fuska, ka sakan ma mutane fuska. Wa bazalul ma'ruf, da watsa kyauta, wa kafful adha, da kame cuta daga mutane. Sai ma ce babu hilmi wal anati war rifqi, babin da yake magana akan juriya da bi a hankali, war rifqi da sauƙaƙawa. Allah ta'ala, Allah mai girma da ɗaukaka ya faɗa. Allah ya ce wal kazimin al ghaiza. To bari mu isa ayoyin ga.
To bari mu karanta ayoyin da Malam Bello. Babin da yake magana akan alhilmi, juriya. A yi ma abin da kana iya mai da martani yanzu, kana iya ɗaukar fansa yanzu, sai ka yi haƙuri. Mata ka taɓata ma rayuwa, kana da iko na ka ɗau mataki yanzu, sai ka yi haƙuri. Abokin ka yi ma wani abu, ka jure. A yi ma wani abu na cutarwa, ka jure. To wannan siffa ce ta ɗaukaka. Ba kuma wanda yake samun wannan siffa sai mutumin da Allah ya ba wannan siffa ta haƙuri da za mu karanta. Wal anat, da bi a hankali, bi sannu. Kuna fahimta? Ma'ana farawa da nan, sannan nan, sannan nan. Ba zai yi ka fara kasuwanci yau ka ce yau ka son kai kuɗi ba. Ba zai ka fara neman ilimi yau ka ce yau ka son ka zama malami ba. A kowane lamari, duk wanda ka gani a kowane fage, to sai da yayi hankuri, ya bi abin mataki mataki, domin gaugawa ƙarshen ta nadama. Amma yi bi a hankali, to nasara a tare da shi. Shi na wal ana da wato bin abu a hankali, a fara da wani da na farko, sannan na biyu, sannan na uku. Allah yana iya halittar duniya gaba ɗaya cikin lokaci guda, amma sai Allah ya ta cikin kwanaki 6. Allah yana iya sa a haihi kowa ƙato baligi, radda an kare ka a zuhur da ka kabbarta sallah. Amma sai Allah ya bi abin mataki mataki, a haihuwa ka baka iya tahiya, ka fara tata, ka fara ka wai don Allah ya gwada mashi yanzu kana ruwan mani, ka zama sarin jini, ka zama tsoka, an ka busa ma rayuwa, ka kwado duk sanda aka wannan aiki, wa mahaifiyar ka ma kila tana tankaɗe, wata na shara, wata na wani aiki bata ma sani ba. Duk Allah ya kiyaye ka wannan lokacin, ka kwado duniya, ba a ba hakoni sai nono sai yan uwa, ka fara tata, har an ka fara sallama garka kana hita. Wai don a gwada ma yanzu da kan zangon sun gumin ƙato, ka yi kowa dalilai da zaka gano wanda a Allah. Domin Allah da ya ma tattalin abinci cikin mahaifa, ka zauna wata 7 ko wata 9 cikin mahaifa, mahaifiyarka bata san yadda haka ce, bata san yadda haka sha ba. Lokacin da ta ci abinci, Allah ya aje wani injin da zai ware mata nata, ya ware ma naka. In ta sha ruwa, an aje injimin da zai kai ma ruwa ta wani pipe, an ka samu mutum ibrazatu damawiyya min dariqis surra, cibiyar mutum zaka ga wani pipe da Allah ya samai. Mahaifiya bata san yaya kaka ci ba, yaya haka sha. Ka faɗo duniya, tun kana shan ruwa sai nono, har kai kana iya ɗaukar abinci ka, har kai kana iya ragawa da gudu. Yanzu an ka ce ma Allah shi ka azzatawa, ka ce wallahi wani ko in ya rabu da ni akwai matsala. Don Allah kai ka gane Allah, duk wanda ya rabu da kai duniya wallahi. Ai abin da ya kamata ka lura yanzu, mahaifiyarka ita ta aji wannan abin da zaka ci, ka diba haka ga in ta ci abinci, sai Allah ya sa wani injin ya naɗa abincin, a mai da wani kashi ta yi shi, a mai da wani hitsari ta yi shi, a mai da wani jini ya zama cikin jikinta, a mai da wani, kuna fahimta, abincinka da zaka ci. In ka kwaɗo duniya kuma sai a sarrafa wannan abincin da taka ci a mai sai nono. Ka diba abinci wata ci, an ka juya shi cikin cikinta, an ka sa wata na'ura ta mai sai nono, an ka baka kasha ka girma. Yanzu da kake gunsun gumin ƙato da ko mutum biyar suka tare ka, kana iya gwada sa'anka. Kuma wai ka kallafa rayuwarka ga wani, in ba da shi ba duniya kana iya samun matsala. To sai Allah ya kare ka da shi. Amma in ka ɗauka Allah ka dogara gare shi kenan, Allah ya ishe ka. Don haka dai warif, kuna fahimta, da sauƙaƙawa. Nan abin da ake nufi da sauƙaƙawa, sauƙaƙa ma kanka, kakka aza ma kanka abin da baka iya. Misali, baka iya azumi kayi yau kayi gobe, kayi yau ka sha gobe, to sai kayi azumin atalin da Alhamis. Baka iya wanga, misali abin da an ƙarfinka da daddare shine ka tashi kai sallar nafila raka'a huɗu, kai wuturi da raka'a guda, to ka tsaya nan. Ba ka iya ɗaukar abin da ya yi haka nan, ka tsaya nan. Abin da ake so ka bi abu a hankali, kar ka ɗauki abin da ya fi ƙarfinka. Ba wai ana nuna hadisi ya inganta daga manzon Allah riko ne tsanantawa na a wannan jahilci na. Duk abin da daga manzon Allah babu tsanani gare manzon Allah, bai taɓa kawo tsanani ba. Bil mu'minina ra'ufur rahim. Don haka duk abin da anka ce ya tabbata daga manzon Allah, wallahi ko mutanen gari sun gane tsanani, to shi as-sauƙi shi na qala Allah ta'ala, Allah ya ce wal kazimin al ghaiza wal afina 'anil nas, masu haɗe fushi, masu yafewa ga mutane. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautawa. Masu an yi ma abin da ya kamata a ga fushinka, sai ka kawar da kai, kawar baka ba ai komi ba, kuma ka yahe. Wallahu yuhibbul muhsinin. Wa qala ta'ala, Allah madaukake ce kuzil afwa, ka riki rangwame, ka ɗauki rangwame ya zama ɗabi'a cikin ɗabi'unka, yafe. Ai ma abubuwan da kana iya ɗaukar fansa, kana iya mai da martani, amma ka yafe. Nan ma ana nufin abin da ya shafi ka, ba abin da ya shafi addini. Abin da ya shafi addini kam a'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a taba ganin ya mai da martani ba sai an taɓa wata doka cikin dokar Allah. Don haka ka riƙi rangwame. Wa amrun bil urfi, kai umurni da abin da yake sananne na ga shari'a, kai umurni da alkhairi. Wa arid anil jahilin, kawai kai ga wawaye. In wawa aljahilina a nan abin da ake nufi wawa. In wawa yayi ma wawanci, ka kawar da kai. Don in yayi ma wawanci, kai kai mai wawanci, wawa nawa kenan? Wawa biyu. A in misali yanzu ka hita rawon, kana shigowa da mashin ɗinka ko da motar ka, sai wani ya shigo, kai baka ga ya shigo ba, yana ganin ka shigo sai ya jiyo ɗaya zage ka.
Yayi wauta ko baka yi ba? To yanzu kana ramawa wani ya kalla igiya ce sai ce ikon Allah. Ustazon can ta wallahi mai gauni mai cewa Ahlus sunna na shine daga yana zagi kalla shi can. In baka yi hattara ba wani ma zai ɗauka kan hoto ya ce gashi shi na zagin mutane cikin rama. Wa girma ne ya faɗi. In an ka tashi jaraba ka sai wani yayi ma ubatakin kana zagi ne ko da kaka diba sai daga uban matarka. An samu matsala ko ba a samu ba? To wa a'rid anil jahilina, ka kawar da kai daga wawaye. In wawaye ma wauta, to kai ka kai wauta, yi abin da shi a daidai. Ni an gaba kun san Umar dan Khattab ka'ida ya basuwa majalisa ta yi. In kana son ka zan dan majalisar Umar, ka'ida na ka haddace Qur'ani. Kamar yanzu a ce majalisar dattawan Najeriya duk wani abin da aka so screening na farko haddacin Qur'ani ya ka sha mamaki. Wallahi duk tsakin nan kafin shekara guda sun haddace Qur'ani. Da an ce a screening din dan majalisar tarayya shine haddace Qur'ani, dan kusan wai ana ganiya ba ganiya, amma saboda ba ɗauki abin da muhimmanci ba. To Umar mahaddata Qur'ani su ɗan majalisa ne. Cikin ɗan majalisa ce akwai wani da ake kira Hur. Sai kawu ne ya ce kana da girma wurin Amirul Mu'minin, kai min hanya in zo in gane shi. Ah, to yanzu kawun kana cewa yana son ya ga sarkin musulmi, kuma kana cikin yan majalisar sarkin musulmi ka mai hanya. Ya ce babu komai ba ka tuwo a kai ka. Yadda ya ni izini ga Umar cewa kawuna yana son ya zo ya gane ka, ya ce ka bashi izini ya taho. Ya zo yana shiga kusan abinka da mutumin karkara. Ya ce hiya ya ibn Hadda fa wallahi ma tu'ina al-jazal wala tahkum fina bil adab. Ya ce kai magana kai dan Hadda ba ma sabbe nan ba amirul mu'minin. Ya ce kai dan Hadda magana ita ta wallahi ba kai muna adalci. Fa wallahi ma tu'ina al-jazal, wallahi baka ba mu abu mai tsoka, dan abin da kaka ba mu dan kadan na, wala tahkum fina bil adl, ba kai muna hukunci da adalci, ya kana abubuwa haka? Sarki musulmi bai faɗa ba haka ko majalisa ce. Umar ya hasala marwayacin hadisi wallahi ya ce Umar ya ne ya afka mai. To shi wannan dan majalisar na Umar da yake sun san abin da ka taka ma masu imani bai, sai ce ya amirul mu'minin, ya amirul mu'minin, inna Allah ta'ala qala li rasulihi khudh lahu wa amr bil urfi wa a'rid 'anil jahiliyya wa inna hadha min al jahiliyya. Ya ce ya kai sarkin musulmi, Allah mai girma ɗauka ya ce ma annabi ne ka riƙi rangwame, an yi ma abin da kana iya ɗaukar mataki. Allah ya ce ma annabi shi ya hankali, ya yi umarni da abin da yake shari'a tana so ne, ya yi umarni da alkhairi. Allah ya ce mai kuma wa a'rid anil jahilin, kawar da kai ga wawaye, wa inna hadha min al jahilin, wannan yana cikin wawaye. Marocin hadisi ya ce wallahi ma jawaza ha Umar hina talaha wa kana wa qafal li kitabillah. Allahu akbar. Ya ce na rance da Allah Umar bin tsallake ayan nan ba da an karanta bai dama ya kasance mai tsayawa ga littafin Allah. Abinda fa za ka ba da misali da shi yanzu shine ranka ya ɓaci, kana so ka ɗau wani mataki, a ce Alhaji don girman Allah ka yi hankali, shikenan an gama da kai. Amma a ce don Allah ka yi hankali, wallahi kai ban yi sai na sai ka yi biza kai. Ai da an ce ma don girman Allah ya hankuri kace ba kai, an gama da kai. Wa kana waqafan li kitabillah. Ma da kullum haka kana ta adalci. To sai in dai ka tsayawa za mu yi, sai dai in mun dawo mu kuma dokowa farkon babi. To a bashi haka nan. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.